Sai kuka ji kwatsam wata sabuwar rigima ta kunno kai a jam'iyyar PDP bayan da shugaban riƙo, Ambassador Umar Damagum, ya sanar da dawowa da Sanata Samuel Anyanwu a matsayin sakataren jam'iyya na ƙasa. Can kuma mambobi 11 daga cikin 19 na kwamitin zartaswa sun ƙi amincewa, suna cewa ba bisa doka aka yi hakan ba, ba sa ma goyon baya. Hujjarsu a nan, majalisar zartaswa ce kaɗai ke da ikon sauya ko dawo da wani, ba shugaban riƙo ba, kamar yadda kundin jam'iyya ya sanar. Yayin da Gwamna Bala Muhammad da Bukola Saraki suka mara baya ga Damagum, a hannu ɗaya Minista Nyesom Wike ya kira hakan abin kunya da rashin iya sirri ga jagororin PDP. A ƙarshe ma dai, wancan taron NEC karo na 100 da aka shirya gudanarwa a ranar 30 ga watan Yuni, an sauya shi zuwa wani babban taro na caucus. To amma ya kuke gani, ko PDP za ta iya warware wannan rikici kafin zaɓen 2027? Ku sanya mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.